أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 16 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 2, February kenan, sabon shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin nan mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na Life Camp. Kamar da kuka sani, wannan littafi littafi ne mai magana akan ladubba daban-daban na musulunci, wanda Imam al-Bukhari ya keɓance shi da littafi musamman mai zaman kanshi bayan wancan littafi na al'adab, Kitabul Adab na Sahihul Bukhari, sai kawo ƙari da wancan hadisai waɗanda ƙila abin nan nasu, level nasu bai kai su shiga cikin Sahihul Bukhari ba, sai tattara su ƙari da wancan ya kawo wannan. Wannan littafi ne mai girma ƙwaran gaske, kamar da malamai suka ambata, yana cikin ajallu kutubil Bukhari bayan Sahihul Bukhari. To malamai suna ganin littafin da ke bi mashi shine wannan Al'adabul Mufrad. To mun yi tafiya mai ɗan nisa a cikin wannan littafi, a wanda muna kusan babi na 116 za mu shiga. Mun gama 115 na karatunmu da ya gabata. Yau za mu tashi babu imatatil adha. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما باب إماطة الأذى. حدثنا أبو عاصم عن أبان بن صمعة عن أبي الوازع جابر عن أبي برزة الأسلمي قال: قلت يا رسول الله، دلني على أمل يدخلني الجنة. قال: أمط الأذى عن طريق الناس. Wannan hadisi wanda ma Imam al-Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, yake cewa daga Asim, haddasana Abu Asim, shi kuma Abu Asim yace daga Abban ibn Sam'a. Ana cewa as-Sam'a, ana cewa as-Sim'a da wa sadun abin nan kasara, Abu Sam'a. Muna ji ko? Shi kuma Abban ibn Sam'a yace daga Abi Alwazi, sunan shi Jabir. Mun gane ko? Ba wancan Jabir ibn Abdullah ba. Ehin, dan wannan ba sahabi bane. Mun gane? Daga wannan yana cikin tabi'ai, an Abil Wazi Jabir an Abi Barzata al-Aslami. To wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Jihad, haka Imam Ibn Majah ya kawo shi cikin littafin shi Sunan Ibn Majah, abin nan cikin littafin Adab da Abu Uwana da Ibn Hibban cikin Sahih Ibn Hibban da Imam Ahmad, Imam Zahabi ya kawo shi cikin Mizan duka. Kai kan wannan hadisi ne ingantacce. Me yake faɗa? Yake cewa na ce ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi sahabin wannan hadisi Abu Barza al-Aslami. Muna ji ko? To kafin mu tafi, shi wannan Abu Barza sunan shi Nadla bin Ubaid. Abu Barza ɗin nan a kunya ɗin shi ce. Mun gane? Ya yi yaƙi ya ƙoƙuka daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam har kusan yaƙi bakwai. Ya yaƙi tare, aka samu rikici na abin nan, ya yaƙi da Sayyidina Ali, aka yaƙi Khawarijawa a Nahrawan. Gane ko? Kai kan ya ba da tashi gudunmuwa ƙwaran gaske shi wani Abu Barza. Na'am. To yake cewa nace ya ma'aiki Allah, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nuna min wani aiki, dullani ala amalin yadkhuluni aljanna. Ka nuna min wani aiki wanda zai shigar da ni a aljanna. Qala ce amirul adha. Ka gusar da cuta an ɗariƙin nas, daga hanyar mutane. Duk wani abu wanda ake ce ma cuta, tun daga abin nan ƙaya, har abin da ya zama kututturen ice, har abin da ya zama dutse, da me yake da suna, da wani abu mai wari wanda idan mutane suka zo ƙila kashi ne aka yi ko wani mushi aka jefar. Mun gane ko jama'a ko? To duka ana kiran shi cuta. Dan shi ne a cikin Sahihul Bukhari da ya zo cewa aka yi wajada gusna shauki ala tariqi fa akhazahu. Wani mutum yana tafiya sai ya gani kututturen abin nan, sai ya gani wani abin nan na ƙaya, sai ya gusar da shi. Mun gane ko? An ya da ƙaya, icen ƙaya abin nan akan hanya, sai ya ɗauke shi ya gusar da shi. Saboda haka Allah ya gafarta mashi akan wannan. Kun gani? Sannan ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa imani yana da mataki mataki. Ƙalla martaba mataki na imani, imani yana mataki har wajen 70 da yan kai, ga wata rawa 60 da yan kai. Mahi ƙarancin shine gusar da cuta da akan hanya, ko shi babi ne na imani. Kun gani? Don haka yana da matuƙan mahimmanci mutum idan ya ga abin nan, ya ga duk wani abu da zai cutar da mutane akan hanya, ya gusar da shi, zai samu lada, kuma wannan lada ta kamar yayi sadaka Allah zai bashi. Wannan na cikin adab na musulunci. Sai mu je hadisi na gaba. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musa qala haddathana Wahib an Suhail an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala مر رجل مسلم بشوك في الطريق فقال لا أمطين هذا الشوك لا يضر رجلا مسلما فغفر له. Kun gani? Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa ya ba mu labari, shi kuma a okay, shine ko? Na'am. Yake cewa Mahdi ya ba mu labari daga Wasil, daga Yahaya bin Uqail, daga Yahaya bin Ya'mur. Shine muka karanta ai ko? Wannan riwaya kuna da ita? Okay, ba. Okay, wannan riwaya ta uku kenan. To daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wani mutum ya shuɗe da wato ya wuce, sai ya samu abin nan cuta ko ƙaya akan hanya. Faƙala ya ce la'amɗiyan na haza shak, lalle zan gusar da wannan abin nan ƙaya ko cuta, la yadurru rajulan muslim, don kada wani mutum musulmi ya abin nan ya cutu da shi. Faghfir lahu, aka gafarta mashi. Mun ga wannan riwaya kenan. Akwai riwayar da abin nan sai Allah gode mashi. Na'am. Faghfir lahu, wannan ita ce aka kawo na faghfir lahu, aka gafarta mashi. Na ma wannan waccan haka ce ta Imam Bukhari.
To haddathana Musa qala haddathana Mahdi an Wasil an Yahya ibn Aqil an Yahya ibn Ya'mur an Abi Ya'mur ne. In gane ku? Ina ga kuskuren rubutu ne sai ya raba mimun da ra'un, amma haɗe suke. An Abil Aswad Ad-Dili an Abi Dharr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha fawajadtu fi mahasini a'maliha anna al-adha yumatu 'an at-tariqi wajadtu fi masawi a'maliha an nukha'ata fil masjidi la tudfan. Wannan daga Musa ko shi Imam Bukhari ke cewa daga Mahadi, ya ce shi kuma Mahadi ya ba mu labari daga Wasil, daga Yahya ibn Aqil, daga Yahya ibn Ya'mur, daga an Abil Aswad Ad-Dili an Abi Zar, daga Sayyidina Abu Zar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi min display, shine uridat alayya, an nuna min ayyukan al'ummata. Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna mishi ayyukan al'umma ta ɗaya bayan ɗaya. Yace masu kyawun ayyukan nan masu kyau da mummunan su duka ya gani. Yace sai ni ga cikin mafi kyawun ayyukan al'ummata shine cutar da mutum yake gusarwa akan hanya. Cikin mafi kyawun wa'annan ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani na al'ummati. Har wa yau cikin mafi munin abubuwan ayyukan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gani shine abin nan majina da mutum yake zubar su a cikin masallaci, la tudfan, bai rufe ta ba, kawai mutum ya yi kaki ya zubar. Kun gani? Na me yasa aka ce ba ya bai rufe ba? Kun ga a lokacin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa ne, kun gane ko? Tsakuwa ne abin nan, in mutum ma ta kama ya abin nan kila yana sallah ko abin nan, to ya rufe. Yanzu kuma da ya zama sallaci ne wanda ga tiles ga abin nan, to a ya ƙoƙari ya in ma ga wani ya zubar ya gusar da ita, mun gane ko, a fitar da ita gaba ɗaya cikin abin nan sallaci. In ma mutum yana da tishu ya ƙoƙari ya abin ga ya kwashe ta, ƙila sa a cikin aljihun shi, kada mutum ya zubar da majina a masallaci. Majina ba najasa ba ce, amma dai akwai ƙyama gare ta, mun gane ko? Duk waɗannan hadisan da na ɗaya da na biyu da na uku da muka karanta, dukkan su hadisai ne ingantattu, mun gane ko? Shi wancan na biyu ko shi Imam Muslim, Imam Bukhari kan shi ya kawo shi a cikin babin sala da al-mazalim, Imam Muslim ya kawo shi a cikin kitabul adab, Imam Tirmidhi fil bir, Abu Uwana fil bir da wasila, Ibn Hibban shi ma ya kawo shi. Kai ka hadisi ne ingantacce. Wannan da muka karanta na uku na ƙarshe, a Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi a babul azan, Imam Muslim shi ma ya fitar da shi a cikin kitabul masajid, Ibn Majah a cikin al'adab, Ibn Khuzaima a cikin sahih nashi fil masajid, Abu Uwana fi sala, dukkan su kaka wannan hadisi ne ingantacce. Sai mu je babi na gaba, babu qaulul ma'ruf, babi wanda yake kwaɗaita suwa akan mutum ya riƙa faɗin alkhairi. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الجبار بن العباس الحمداني عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد الخطمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة. Wannan hadisi wanda malam ya kawo ƙarƙashin babi na 117 yake cewa babi wanda ke magana faɗar alkhairi sadaka ne. Kun ga wancan babi imatatul adha ko shi sadaka ne, to wannan faɗar alkhairin ma mutum ya faɗi alheri ba ma wai aikata shi ba, kun gane ko, shi ma mina ne, sadaka ne. To a wannan babin shi ma Imam Bukhari ya kawo hadisai da dama. Hadisi na farko shine hadisin da Imam Bukhari ya ce Bishr ibn Muhammad ya ba mu labari. Wannan Bishr ibn Muhammad, a kun ga Bishr ake cewa ba Bashar ba, kamar da Sakkwatawa ko wasu daga cikin yankin Katsinawa suke cewa Bashar. Kun gane ko, duk da cewa A cikin a Katsina Bishir suke cewa ko? Daura ne suke cewa Bashar, suke cewa Bashar. Mu da mu Sokoto suna cewa Bashar, amma ga ne Bishir yake da wa ba'un abin nan. An ka ce Bashar bai da wata ma'ana. Bashar wai mutum, kun gane ko? Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, mutum kawai shine ma'ana, kun gane ko? Amma Bish ko Bashir, mai bishara da alkhairi, bashiran wa nadhira, kun gane ko? Shine suna mafi inganci ko kuma lafazi mafi inganci. To yake cewa Bishir ibn Muhammad ya ba mu labari, shi ma Bishir ya ce Abdullahi ya ba mu labari, kuma Abdullahi ya ce Abdul Jabbar ibn Abbas al-Hamzani ya ba mu labari, an Addi ibn Sabit, an Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa, duk wani aiki na alkhairi, duk wani ma'arufi sadaka ne. Me ake ce ma ma'ruf? Aka ce abinda ma ta'arafa ilaihi nasu annahu ma'ruf, duk abinda mutane aka yi ittifaki cewa wannan abin kirki ne, to shine aiki na alkhairi. Shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da matanku da ga al'ada, duk wannan shine kyautatawa. Don shi ne zamantakewa tsakanin mata da miji da yawa al'ada ita ke determining ɗin me kyautata a ciki, me ne rashin kyautatawa. Don haka ga al'ada an san mutum zai wa matar shi kaza, zai ba matar shi kaza, ya mata abin nan. Ba ka koma ka yi ƙememe ka ce a'a, ai al'ada su wani ba haka ba, su wani ba, a'a, su ba shine kyautata ba, amma ku ga al'ada ku me kyautatawa. Don shi ne da yawa abubuwan da shari'a ba ta yi determining ba, al'ada za ta zo ta yi determining ɗinsu. Ko fassara abubuwa na shari'a za a koma wa al'ada. Mun gane ko? Custom and tradition za a koma sai ya determining ɗin shi. To duk abin da ga ɗabi'a ta ɗan adam, ga al'adar ku wannan ana kira ne kyautatawa, to duk wani abu da ka yi na kyautata khairi ne. Don haka aka ce mutane ai a me yake da suna, ai sallama kawai aka ce kawo mutane assalamu alaikum, baka ce mutane ina kwana, baka ce musu ina wuni, baka tambaya kowa, saboda a al'ada in ka bayan kawa mutane sallama yana cikin kyautatawa, yana cikin abin da al'ada aka wata abu ne mai kyau ka ce ina wuni, ina kwana da sauransu, ka yi gaisuwa irin ta mutane, sai dai in ta saba ma shari'a. Wannan in ta saba ma shari'a ba za a yi ba, amma as far as ba ta yi contradicting in shari'a ba, wannan yana cikin shi ma matsayin za a baka lada ta sadaka da kyautatawa da kai. To mun ji wannan generally kenan hadisi. So sai mu je hadisi na gaba. Mala yake cewa حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مبارك عن ثابت عن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بالشيء يقول اذهبوا به إلى فلانة فإنها كانت صديقة خديجة، اذهبوا به إلى بيت فلانة فإنها كانت تحب خديجة. الله أكبر. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari yake cewa a Sa'id ibn Salman ya ba mu labari, shi kuma Sa'id ibn Salman yake cewa Mubarak ya ba mu labari. Shi Mubarak ibn Fudala kenan, ana ce mai Abu Fudala alkunya, shi mutumin Basra ne. Ya zauna da Imam abin nan Al-Hasan al-Basri, wannan Sayyidut Tabi'in din, mun gane ko, cikin manyan manyan tabi'ai, to ɗalibin shi ne. Wajen shekara 13 ko kuma shekara 14 ya zauna da shi, gane ko? Na'am. To shi wannan bari daga Thabit, daga Anas, Anas ibn Malik, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala sayyidina Anas yace kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance, kaga ba ma abin habitual, annabi ya kasance idza utiya bi shay, idan aka zo mai da wani abu, kyauta ce ko wani abu mai kyau, kun gane ko? Ga wani hadisi ma sai da Aisha ta ce idan aka a yanka abin nan dabba za a raba, zai ce ku kai ma wance, ku kai ma wance. To nan kun ga bishe da wani abu aka zo ma annabi da wani abu mai muhimmanci, ya kula yana sai ce izhabu bihi ila fulana, ku kai ma wance.
Innaha kanat sadiqatu Khadija, qaw Khadija ce. Allahu akbar. Fa inna lana biha sha'an, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Haka annabi ya ce tana da matsayi a wajenmu. Babu wani, annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wanda ya amfana dukiyarta irin sayyidatina Khadija. Dan shi ne sayyidatina Aisha ta zo mata tana kishi da ita lokacin da annabi ta ce ma annabi, kai komai an kai ka ce a kai ma Khadija, a kai ma ƙawayen Khadija, matar da tana can ta rugurguje a cikin ƙasa, Allah ya canza maka da wadda ta fita. Annabi ce la, Allah bai canza min da wadda ta fita ba. To tun sannan sai da tana Aisha ta san matsayinta a wajen annabi, ba ta sake ba, domin in ta sake ta san magana da za ta ji ba za ta ji daɗinta ba. Wannan yana nuna waton karimci na annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin butulci, wanda da yawan mu mun rasa shi. Mutum idan ya goye ka ya abin nan naka ya kakkai ga wani matsayi, shikenan. Mafi yawan abubuwan da suke faruwa a gidan siyasa ne, a mu'amaloli ne tsakaninmu da juna, mun gane ko? Sai ga babu wannan a rama alkhairi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu ba ta nan, ta rasu ba ta nan. Kuma kada ka ce wai abin nan, ƴaƴanta mahiya duka ba su nan, suka su in ba Fatima ba. Amma har wayo idan aka samu wani abu, annabi ya ce ku aika ma ƙawa wace, a kai mata, ƙawar Khadija ce. Mun gane? Izhabu bi ila baiti fulan, ku kai a gidan wanci. Kanat tuhibbu Khadija, tana son Khadija, so soyayya fa. Allahu akbar. Har wai wannan hadisi yana nuna mana bayan karimci da mutum da rashin manta alkhairi, ya nuna ashe idan mutum ya kyautata maka yau is no more, to ka kyautata ma masoyin shi, kamar da zo a cikin hadisi cewa wanda kyautata ma iyayen shi ya kubuce mashi, kila ko da ya tashi bai tashi daga iyayen shi, tare da iyayen shi ba, ko kuma a lokacin da alkhairin ya zo iyayen sun mutu, to abokaninsu da ƙawayensu, ƙawayen iyayen mutum mata, to idan mutum ya kyautata musu kamar ya kyautata ma iyayen nashi. To kaga wannan kyautata ma ƙawayen Khadija kamar kyautata mutum. Mun gani? To kuma wannan wato ladabi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata kowane mu, each and every individual, mai koyi da wannan kyakkyawan abubuwa. Kaga nan aiki ne na alkhairi. Malamai suka ce nan da yake cewa a kai mata, wannan qaulul ma'ruf, faɗa alkhairi ne abin nan. Sannan yin aikin alkhairin shi ma duka sadaka ne. Don haka a ciki annabi ya haɗa biyu, ya faɗi ayi kuma ya aikata. Allahu akbar. To sai mu je hadisi na gaba. حدثنا محمد بن كثير هم قال أخبرنا سفيان عن أبي مالك الأشجعي عن ربعي عن حذيفة قال قال نبيكم صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة، كل معروف صدقة. Kowane hadisi shi ma abin na hadisi ne a ingantacce, wanda Imam Bukhari ke cewa Muhammadu ibn Kathir ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Sufyan ya ba mu labari daga Malik ibn al-Ashja'i, daga Rib'i, daga Huzaifa. Na ji ko wannan Huzaifa ibn al-Yaman, Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirr din ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ce ya musulunta tare da baban shi. Da suka zo za su halarci yaƙin Badar, sai kafirai suka kama su. Ka ce sharaɗin mu sake ku, kada mu cutar da ku ko kada mu kashe ku, shine ba za ku je yaƙin Badar da za mu yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ɗauka musu, suka ce sun yadda, suka sake su. Sai da suka zo da shi da baban shi, shi Huzaifa Yaman, suka gaya ma annabi. Annabi ya ce za mu cika musu alƙawalin su, saboda shi cika alƙawali yana da abin nan, kun gane ko, muhimmanci. Amma za mu roƙi Allah taimako a kansu.
Ko ba ku je ba, na suna tsoron ku je saboda sun san sun sayabluna bala'an hasanan. Za mu roƙi Allah ya taimake mu akan abin nan, akan su. Kuma haka aka yi. Huzaifa har wa yau da shi da baban shi sun halarci yaƙin Uhud. Ba su je na Badar ɗin ba, amma sun yi halarci yaƙin Uhud. Baban shi a cikin kuskure ana gwabza yaƙi, shi ma aka kashe shi da takobin musulmi. Mun gane ko? Ba a sani ba. Kuskure. Wasu ana samun kuskure har yanzu in modern abin ana samun kuskure. To ko shi kamar Jabir, in ba ku manta ba, shi ma Jabir a kuskure aka kashe baban shi wajen yaƙi. Mun gane ko? Huzaifa kenan, sahibu sir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me yake cewa? Yake cewa shi Imam Bukhari, Muhammad bin Kasir ya ba mu labari, shi kuma yake Sufyan an ma Abi Malik al-Ashja'i an Rabi'i an Huzaifa qala nabiyukum kullu ma'rufin sadaqa. Duk wani aiki na alkhairi da ka sani, kamar da muka gani a hadisin farko, duk wani aiki na alkhairi matsayin sadaka yake. Kai kan an ce nan kul komai ya mene, ka ba mutum ka abinci yayi kalaci, aiki ne na alkhairi, to matsayin sadaka yake. Ka wa mutum magana mai kyau, aiki ne na alkhairi, sadaka ce. Kai kan dukan wani aiki da ka sani na alkhairi matsayin sadaka yake. Allah ba mu ikon aikatawa. To, na muna karanta babi na gaba ko muna lokaci. Babul khuruj ila al maqbala wa hamal shay'i ala atiqihi ila ahlihi bizabili. Babi wanda ke magana, wannan shine babi na 117 kenan ko 18 ko? Imam al-Bukhari ya ce babi wanda ke magana akan fita, mutum ya je ilal maqbala, zuwa ga gona kayan abin nan, kayan marmari, kaya mazara'a, ba gona ta abin nan ba, ta shuka, me yake da suna, ta shuka shinkafa ko gero ko me, wannan wadda ake shuka irin su tumatir da lambu, ita ce ake ce makabala. Mabkala, mun gane ko? Daga bukul ne, mun gane ko? Da kuma abin da ke nuna akan halacci na mutum ya ɗauki abu da sanda haka, jikar shi da sanda, kamar ya rataya ta, kamar yadda mutanen ƙauye suke yi ko abin nan, mun gane ko? Ya rataya ta ga sandan shi sai ya aza akan kafaɗar shi. Me hikima wannan? Saboda akwai wasu ɗabi'u misali wanda mutum ke yi sai a ɗauka ba su da asali, ko kuma a wannan ya kawo shi don nuni akan a yau wannan sahabi ne za a faɗa shi yake yin wannan don nuna tawazu. Kun gane ku? Mutum ya ɗauki akan abin ga ya saba a abin ga shi ya wuce, ba wani girman kai, ko ya ce a shi is too big na shi aikata wannan. Duka yana cikin hikimar da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan. To yake cewa haddathana Ishaq ibn Makhlad an Hammad ibn Usama an Mis'ar qala haddathana Umar ibn al-Qais an Amr ibn Abi Qurra al-Kindi qala arada abi ala Salman ukhta فأبى وتزوج مولاة له يقال لها بقيرة، فبلغ أبا قرة أنه كان بين حذيفة وسلمان شيء فأتاه يطلبه، فأخبره أنه في مبقلة له، فتوجه إليه فلقيه معه زبيل فيه بقل قد أدخل عصاه في عروة الزبيل وهو على آتكه، فقال: يا أبا عبد الله، ما كان بينك وبين حذيفة؟ قال: يقول سلمان: وكان الإنسان عجولا. فانطلقا حتى أتيا دار سلمان، فدخل سلمان الدار فقال: السلام عليك، ثم أذن لأبي قرة فدخل، فإذا نمط موضوع على باب وعند رأسه لبنات وإذا قرطاط، فقال: اجلس على فراش مولاتك التي تمهد لنفسها. ثم أنشأ يحدثه فقال: إن حذيفة كان يحدث بأشياء كان يقولها رسول الله صلى الله عليه وسلم في غضبه لأقوام، فأوتى فأسأل عنها فأقول: حذيفة أعلم بما يقول، وأكره أن تكون ضغائن بين أقوام. فأتي حذيفة فقيل له: إن سلمان لا يصدقك ولا يكذبك بما تقول. فجاءني حذيفة فقال: يا سلمان ابن أم سلمان. فقلت: يا حذيفة ابن أم حذيفة، لتنتهين أو لأكتبن فيك إلى عمر. فلما خوفته بعمر تركني. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد آدم أنا، فأيما عبد من أمتي لعنته لعنة أو سببته سبة في غير كنهه فاجعلها عليه صدقة. Allahu akbar. Wannan hadisi mai tsawo wanda Imam Bukhari ya kawo akan wannan babi, akwai darussa da yawa tattare da shi. Kuma hadisi ne abin nan ingantacce wanda ya kawo a nan domin kawo hujja akan wannan babin, amma kuma bayan haka yana da darussa da dama, ba kawai na tawadu'u ba da sauransu. Insha Allah za mu yi ƙoƙari abinda Allah ya sauƙaƙe muna mu fitar a cikin wannan. To Imam Bukhari yake cewa Ishaq ibn Makhlad ya ba mu labari daga Hammad ibn Usama, shi daga Mis'ar yake cewa Umar ibn Qais ya ba mu labari daga Amr ibn Abi Qurra al-Kindi. To shi wannan ƙala, shi wannan Khalid abin Abi Qurra al-Kindiyu, kun gane ko, yake cewa arada abi Salman ala Salman. Shi wannan yake cewa baban shi wani kenan, Abu Qurra kenan al-Kindi, ya bada ko ya neman ma shi Salman. Wani ne Salman? Salman al-Farisi. Kada ku manta, Salman al-Farisi yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda yana ƙasar Farisa. Shi baban Salman shine shugaban masu hasa wuta ta bauta ga sarkin Farisa. Don haka wata sarauta ce mai girma. Baban shi shine sarkin abin nan na a ce kamar babban liman. Amma duk da haka ya baro can domin neman gaskiya, saboda ya ji annabin ƙarshe zai bayyana a wannan wurin. Don haka ya baro su ya zo yana neman gaskiya, shi Salman al-Farisi. Dan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Salmanu minna ahlul bait." Salman ɗin na gani shi ma ya samu darajar shiga ahlul bait. To Salman al-Farisi, kun gane ko, shi Abu Qurra a wannan Alkindi ɗin nan, mun gane, ya zo wajen Salman. Ku duba da sahabbai suke. Sai ya kawo ma Salman, ya ce mai: "Ga ƴar uwata, ga ƙanwata, ina son ka aure ta." Allahu akbar. Kun ga wannan ya nuna ɗabi'a ce ta ƙwarai. Idan ka ga mutumin kirki, ka ji wani nauyi, ka je ka neme shi, ka ce mai kana son aure ƴarka ko ƴar uwarka ko ba faɗo girma ba ne. Amma da yawa wasu sai su ɗauka faɗo girma ne. A ba faɗo girma ba ne. Sahabbai ma tsakaninsu suna yin wani. To da ya bashi abin nan sai ya ƙi, kuma saboda wasu dalilai ƙila nashi. Ba haka ba shi ke nuna kuma idan aka baka ba kuma dole sai ka yi. In akwai dama ka yi, in babu dama ka yi haƙuri. Kun gane ko? Sai aure wata ‘yantattar baiwa tashi, shi wani Abu Qurra. Kun gane ko? Ana ce mata Buƙaira. To amma duk da haka shi Abu Qurra ɗin nan wata rana ya ji labari akwai matsala tsakanin Salman da Huzaifa. Huzaifa ɗin nan da muka gama a hadisin da ya gabata, da Salman al-Farisi, wanda shi Abu Qurra ya ba shi ya bai karɓa ba, amma sai ji akwai matsala tsakanin Huzaifa da Salman ɗin nan. Kun ga da mu ne mi mutum zai Dama akwai abin ƙyale shi, ai dama dan matsala ne. Eh, wannan abin zai riƙe a cikin zuciya bai ba. Sai ya je wajen Salman ɗin. Kun gane ko? Ya zo yana neman, ya ce ya zo yana neman Salman, sai aka gaya mashi ai Salman, mun gane ko, yana abin nan, yana can cikin lambu ɗin shi. Ya kama hanya ya tafi ya same shi a cikin lambu ɗin shi shine, kun gane ko? Ko da ya zo sai ya same shi da jakashi, ya rataye jakashi da kayan, ya zuba kayan lambu. Wannan shine azzambil ɗin ko azzabil ko azzambil, duka ana ce mata jakka wadda aka yi da abin nan, ganyen abin nan na iccen dabino, ita ake ce ma azzabil. Ya sa kaya a hannunta, ya rataya ta haka da kaya yana fitowa. Kun gane? Ya saba ta a kafaɗa ta. Yana ga sai ya ce ya Aba Abdullah, shi Abu Qura ɗin nan, sai wanda ita hadisin nan, wanda dan shi rawaito hadisin, sai ya ce ya Aba Abdullah, ita ce kunya ɗin Salman. Ya kai Abu Abdullah, me ya faru tsakaninka da kai da Huzaifa? Qala, sai ce qulu Salman, abin da dai Salman zai gaya maka a nan yanzu, wa kana al-insanu ajula, mutum yana da gaugawa ne. Shi ɗaya zan iya faɗa ma Aziz ɗin. Gane? Ehin. Ya ce zo mu tafi. Fan talaka hatta idza ata ya dar Salman. Suka ya biyo shi, ya ce zo mu tafi. Suka fito, dama ya fito, kun ga ya niyya fitowa, ya saba abin nan, ya ce zo mu tafi. Suka tafi gidan shi, shi Salman sai ya shiga gida. Shi assalamu alaikum. Bayan ya shiga gida sannan ya fito ya ce ma shi Abu Qura ɗin da ya biyo shi ya shigo. Kaga kenan shi ya nuna kenan in shiga gida yana da kyau ka ɗan baƙo shi ko da ba abin da nashi ya ɗan dakata har shi mai gidan ya shiga ya gyara gida.
Ko kun zo tare.
Eh?
Ko kun zo tare.
Ko kun zo tare. Kun gane ko? Don yana yiwuwa a zo a ga, kun gane ko, kila ba su shirya ba komi da sauransu. Ya ɗan dakata, in ma bai ce ka dakata ba, ka gane ko, kai ka yi wannan abin. Ka ɗan dakata kafin ya maka izini. Shi yana shiga gidan shi kowane lokaci. Amma ba wai ka biyo shi gaba gaba kamar wani raƙumi. Kun gane ko? A'a, ka jira shi in yi abin nan sai ku tafi. Ko da ko suka shiga, kaga wannan Salman da kanshi da ya shiga gidan shi ma ya sallama. Ya ce assalamu alaikum. Ya nuna mai gida shi ma sallama zai yi a gidan shi. Kun gane ko? Sallimu ala anfusikum. Ko da babu kowa ka yi sallama a gidanka. Ai akwai mala'iku nan. Yana zuwa sai ya ce mai zauna akan wannan shimfiɗa abin nan, wannan ƴan tattabaiwa cewa da matar shi. Kun gane ko? Wanda ya aura bai aure abin nan ba. Kun gane? Bayan ya zauna sai ce to, ya zaunar da shi jefa abin nan akan shimfiɗa. Sai ya ce magana da ka ji ana faɗa. Kun gane ko? Ai shi Huzaifa wato yana faɗin wasu maganganu ne waɗanda tsakanin wasu ƙabiloli da mutane wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar su lokacin fushi. To ni kuma, kun gane ko? Sai a zo min ana tambaya ta game da waɗannan, kun gane ko, waɗannan maganganu, ga fa abin da Salman yake cewa. Kun gane ko? To ya ce ga abin da Huzaifa ke faɗa. Yace to Huzaifa shi ya sani abin da ya faɗa. Amma dai ina jin tsoron kada wannan abin ya tada ƙiyayya tsakanin mutane. Kun gane ko? Shi ya san abin da yake faɗa. Kun ga bai ce Huzaifa ƙarya kai ba, amma dai ya ce shi abin ne, amma dai shi duk da haka bai son Huzaifa yana faɗin waɗannan maganganu, da yana iya tada wata husuma. Kaga wannan sai ya nuna kenan wani lokaci abu ko da ya faru, idan babu maslaha ga faɗin shi, barin shi yafi. Kuma haka shi Salman yake gani. Sai mutane suka ce ma Huzaifa, suka koma suka ce ma Huzaifa, labaran nan da kake faɗa mana fa, Salman shi dai bai gazgata ka kuma bai ƙaryata ka ba.
Sai Huzaifa ya taso wajen Salman ya ce mashi, ya kai Salman ɗan mama Salman. Gane ko? Ya Salman ibn Ummi Salman. Kun gane?
Me yasa bai danganta shi da baban?
Eh, wannan kan gane magana ce mai zafi saboda ya fusata. Ya zan faɗi magana in ce annabi ya faɗa, sannan ka ce kai baka gasgata, baka abin nan. Shi kuma Salman ya maida mashi ya ce, ya Huzaifa ibn Ummi Huzaifa. Mun gane ko? Wannan zai nuna mana ko da magabata abin ana samun rikici, kun gane ko? Amma rikicin su bai sa kuma samun husuma wadda ta wuce wuri. Yace na je an ce a ba magana da nake kana da magangana a kan sai ce eh, kuma in ma baka bar faɗin wannan magana ba, zan rubuta ma Umar in aika mashi in ce ga abin da kake faɗa. Kaga ko Umar duk wani abin da zai tada husuma tsakanin mutane bai wasa da shi. Haka Huzaifa ya ji tsoro, don haka ya shiru. Amma tun lokacin ya zama alaƙa su ta yi tsami tsakanin Huzaifa da Salman. Ya ce to shine ka je ana faɗin cewa akwai matsala tsakanin mu, amma ni dalili na kada a samu matsala tsakanin. Kun gane ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani daga cikin ɗan adam, wala da adama, ni cikin al'ummata ni la'ance shi ko ni zage shi ko ni haɗu ta magana wadda bata dace da shi ba, ya Allah, wannan magana da an faɗan mashi, ya Allah, ka sanya wannan magana ta zama matsayin sadaka gare shi, lada gare shi. Wannan sai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, shi ma ɗabi'u na abin nan na ɗan adam suna fito mashi. Suna ga Annabi ya ce wanda, kun gane ko, kuskure ya faru na ɗan adantaka, ya Allah, wannan kuskuren da Annabi ya zage shi ko abin nan nashi, ya Allah, ka sanya shi, ka bashi lada akan wannan. To in ma Annabi ya faɗi haka, shi Salman yake cewa ya faɗi wata magana akan wani, to ba abu ne da zaka yaɗa baka ce abin nan yana Annabi ya faɗe ta cikin fushi. Kun gane wannan hikima ko? Wannan sai nuna mana cewa abinda za a riƙa kawowa na abin shine magana ta alkhairi. Yana duka magana ne yana da alaƙa da wancan babi. Kun gane ko? Duk abin da za ka kawo in baya da wani alkhairi, kun gane ko, ba magana, ba ma'ana ka da shi. Yanzu kamar irin waɗanda suke zuwa wasu ɗaliban ilimi da ban cewa malamai, sai su yi zagi, sun yi kuskure, sun yi zagi a wa'azinsu, ai an ka tashi wai hujja su Annabi ya zagi. La ilaha illallah. Wannan rashin tarbiyya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, rashin tarbiyya, rashin darajar ta Annabi ne. Wani da an ka faɗa ya yi zagi, ya ce Annabi ma na zagi. Mun gane ko? To waɗannan rashin tarbiyya ne. To a wannan dai magana ce ta ilimi, in mutum ko da abu ya zo, ba komai ake rawaitowa ba, komai ake faɗa ba. Kun gane ko? Alkhairi ake faɗa. Wannan shine yake so ya faɗa. To wannan kamar da na faɗa, wannan hadisi da za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga darussa abin nan daban-daban. Na farko dai, shi wannan Abu Qurra dan ya ba Salman yashi ƙanwashi bai karɓa ba, bai sa kuma ya ci gaba da mu'amala shi ba, har ya ji akwai wata matsala tsakanin shi da wani, ya yi ƙoƙarin ya sulhunta su. Mun gane ko? Sannan har wa yau Salman ɗin nan kaihin basira shi tassa gane cewa abubuwa na alkhairi su ya kamata a riƙa yaɗa, ba abubuwan da bai ba. Mun gane ko? Wasu abubuwa barin su aka yi su wuce. Kun gane ko? Sun wuce abin nan, ba a yi ta talin su ana ta maimaitawa ba. Mun gane ko? Wannan kenan game da wannan hadisi. Ina ga sai mu karanta hadisi na ƙarshe a wannan babi, sai mu tsaya a nan insha Allah. حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن عيسى عن الأعمش عن حبيب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال عمر رضي الله عنه: اخرجوا بنا إلى أرض قومنا. فخرجنا، فكنت أنا وأبي بن كعب في مؤخر الناس، فهاج الصحابة، فقال أبي: اللهم اصرف عنا أذاها. فلحقناهم وقد ابتلت رحالهم، فقالوا: ما أصابكم الذي أصابنا؟
قلت إنه دعا الله عز وجل أن يصرف عنا أذاها، فقال عمر: ألا دعوتم لنا معكم؟ Na'am, wannan hadisi yana da rauni kamar da Imam Zahabi ya kawo shi a cikin Siyar A'lamin Nubala. Ma ma'anar shi ma'ana ce mai kyau ƙwarin gaske, wadda shi Imam Bukhari yake cewa Ibn Abi Shayba ya ba mu labari, shi kuma Ibn Abi Shayba ya ce Yahya ibn Isa daga A'mash daga Habib daga Sa'id ibn Jubair. Wa ma adraka ma Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair shine a dan Asma bintu Abi Bakar, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ɗin nan wanda Hajjaj ibn Yusuf ya kashe, shine ƙarshen wanda ya kashe. Bayan ya kashe shi, da ya zo zai sa a kashe shi, ya ce ya Allah la tusallithu ahadan ba'di, ya Allah kada ka sake bashi dama bayana, bayan kashin ka sake bashi dama ya kashe. Don haka Hajjaj ibn Yusuf lokacin da ya zo ciwon mutuwa dame shi, ajima ajima yana cewa asabatni du'a ibn Jubair, addu'at ibn Jubair ta kama ni. Kun san Hajjaj ba wasa, ya kashe sahaba, ya kashe tabi'ai. Mun ga
Kuma in good faith yayi kuma.
To akwai dai abin nan na abin ga tsanani da rashin tausayi. Kun gane ko? Shine gwamna Abdulmalik ibn Marwan, shine iza a Iraki. Dan Iraki tun a tarihi ba mutane ne waɗanda tsageru, duk wanda aka iza musu kashe shi suke a matsayin gwamna. To da an ka iza musu Hajjaj, yana zuwa ranar Juma'a sai hau minbari. Dama kun ga khalifa shi ke hawan minbari. Yayi amawali, kun san amawali ko? Wannan abin ga na da ake ce ma ninja, ba a ganin idon shi. Ya hau minbari ya kira sallah. To kayan a gama, kayan ya tashi, sai mutane suka ce wani ba ƙauye ne aka izo mana kuma yana ta magana, ana dukewa, ana magana, yana jin su. To cikin huɗubar shi da ya tashi ya ce ra'aitu ru'usan qad ayna'at wa hana qitafuwa wa ana sahibuwa, na ga wasu kwakwale sun nuna kuma lokacin taɓar su. Kun san taɓa ko? Eh, na abin nan yayi kusa kuma ni ne ya cincince in wannan aiki. Sai ya jaye kawai abu ka ce wallahi Hajjaji ne. Kowa ya san Hajjaji. To kai ka Hajjaji yayi aika aika, duk da cewa yana da alkhairorin shi. Shi Sa'id ibn Jubair yana cikin waɗanda sun kai mashi tawaye. Malamai masu kawo hujja akan cewa ya halatta a wa shugaba azzalumi tawaye suna kawo hujja a wannan sarwa ta Ibn al-Ash'ath, wanda Ibn al-Ash'ath jarumi ne. Mun gane ko? Yana cikin abin nan mabiya shi Ibn Jubair ya je suka yaƙe shi. To shi Ibn Jubair yana cikin waɗannan mabiyan Ash'as, sai dai a ƙarshe shi wannan a Hajjaj ya rinjaye su. To da ya rinjaye su, duk wanda suka yi rebelling abin nan against him, duk sai da ya bi su guda ɗaya bayan ɗaya ya kashe su. To shi Sa'id ya bi, ya zama Sa'id ya faɗa, ya hijira daga wannan gari zuwa wannan gari. Da an ji cewa, da ya ji cewa Hajjaj ya san yana wuri kaza, sai ya gudu ya wuce. Kai, a ƙarshe ya ce kai, wannan gudun ya yi yawa, ba duk mutuwa ba ce. Da dai Hajjaj ya ji abin da aka kama shi, shine ya kawo shi, aka kawo shi wajen Hajjaj. To nan fa suka aka yi ɗauki ba daɗi, ba tsoro, ba guduwa a jihar. Ana kawo shi ya ce masmuk, ya ce Sa'id ibn Jubair, ya ce kazabt, ƙarya kake. Ku duba irin Sa'id, irin jika ga Sayyidina Abubakar fa, malami, babban malami mai zuhudu, ya ce ƙarya kake, sunanka Ta'is ibn Kusayr. Kun gane ko? Akan wannan ma'aunin sunan shi ne. Kun ga Sa'id ya ce Ta'is, gajiyayye, karare, haka ne sunanka. Sai ce ma haka za san matni ummi, ba haka mahaifiyata ta kira ni. Ya ce ko abin nan nashi a juyar da shi za a abin nan nashi. Ya ce fa aina ma tuwallu fa samma wajh Allah. Kai kan duk yadda ya sa abin ya kawo mashi aya, ƙarshe da ya kashe shi. To wannan Sa'id ibn Jubair kenan.
Yasa aka rataye shi, aka tsire shi. Abin nan mahaifiyar shi ta tsufa, Asma binti Abubakar, a wannan lokaci har ta abin nan ta tsufa ƙwarin gaske, ta zo ta ga abin da aka waɗanda, ta ce ma hana li hazal batal an har yanzu lokaci bai yi ba da za a saukar da wannan jarumi. Tan sun aikata ruwa ba haka Hajjaj ba ƙaramin aika aika ba. To wannan kenan. Daga Sa'id ibn Jubair, daga Ibn Abbas, kun ga shine sahabin wannan hadisi. Qala ce Umar radiyallahu an, Umar Allah shi ƙara daga shi, ukhriju bina ila ardi qaumina, ku fita mu je ƙasar mutanen mu. Suna tafiya za su tafi wajen wasu ƴan uwansu. Fa kharajna, muka yi tafa kuntu ana wa abi Ubay ibn Ka'ab. Abdullahi ibn Abbas ya ce sai muka fita da ni da Ubay ibn Ka'ab fi akhirin nas, muna bayan mutane, watan su ne bayan. Ana haka sai ga hadari ya taso ya gangamo. Faƙala Ubay, sai Ubay ya ce Allahumma isrif anna azaha, ya Allah wannan abin nan hadarin girgijin Allah ka juyar da abin nan, mun gane ko, ka juyar da sharin ta daga gare mu. Dan suna cikin daji, cikin sahara, babu abin nan, kun ga za su sha dukan ruwa. To kun gane suna can baya baya baya, sai ga su abin nan su bata yi musu ruwa ba, amma su Sayyidina Umar da sauran waɗanda suke gaba suka yi baya suka abin nan, kun gane ko, duk sun jiƙe. Sai suka ce ma asabu lazi asabu, shin abin da yasa a dukan nan da muka sha na ruwa bai same ku ba? Sai ce ai addu'ar da Ubay ta same mu, Ubay yayi addu'a, don haka mu ba mu sha kashin ruwa ba. Sai Umar ya ce to me yasa da kun kai addu'a mu ma ba ku saka mu ciki ba, mu ma kun kawa kanku kawai addu'a. Kun gane ko jama'a ko? Wannan me yake nunawa jama'a, mahallin shahid? A abin da ke nunawa na farko dai game da gani ana yi nan yanzu, sai kaga an yi ruwa nan Wuse ba a yi live kan ba, ko can da akwai. Abin da yasa ba ka gani saboda duniya bata ɗinke ba a yawancin lokaci. Sannan tafiya a can da tana da wahala. Yanzu daga live kan zuwa Wuse wani gari ne, amma yanzu cikin some minutes sai ka zo, sai gani a yi ruwa kamar da bakin ƙwarya cikin gari, sai ka zo nan ba a yi ruwa ba. Mun gane ko? Kuma har wa yau wannan yana nuna mana Ubay ibn Ka'ab ko shi yana cikin mujabud da'awa, to wanda Allah ke karɓa addu'a su. Kun cikin mutane akwai wanda sun yi addu'a Allah zai karɓa addu'ar su. Wannan kenan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukatanmu ka gafarta mu na. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, sai mu dakata nan.